Assalamu alaikum rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. A wannan lokaci, ‘yan uwa, insha Allahu za mu kawo muku wata tattaunawar muƙabala da ta gudana tsakanin ɗaliban ilimi na ɗariƙar Tijjaniya da kuma na ƙungiyar Izala, wanda muƙabala ce aka yi ta akan ma'anar bid'a. Idan kuka duba za ku ga akan sikirin mun kawo muku hoton shahararren malamin addinin Musuluncin nan na ɗariƙar Tijjaniya, wato Sheikh Dr. Abubakar Maɗatai Kano, da kuma shahararren malamin addinin Musulunci nan na ƙungiyar Izala, wato Sheikh Dr. Abdallah Gadon Ƙaya, wanda wa'annan malaman dukkaninsu jigogi ne a ƙungiya, wanda Sheikh Dr. Abubakar Maɗatai jigo ne a ɗariƙar Tijjaniya, shi kuma Dr. Abdallah Gadon Ƙaya jigo ne a ƙungiyar Izala. To insha Allahu duk wa'annan malaman, wa'annan matasan ɗaliban ilimi da za a ji a ciki, wa'anda aka tattauna da su, wa'anda suka yi wa'annan muƙabala, za mu ce almajirai ne na ɓangaren Tijjaniya, wa'anda almajirai ne na Dr. Abubakar Maɗatai, sannan kuma ɓangaren ƙungiyar Izala za mu ce almajirai ne na Dr. Abdallah Gadon Ƙaya. Insha Allah ku biyo mu yanzu a wannan tasha mai albarka don jin yacca wannan tattaunawa ta kasance ta ita muƙabala. A yi sauraro da kallo lafiya.
Mazhaban shi kan batun bid'atul dalala, wanda yake shi da kanshi ya kan ƙarƙashin wannan hadisin Imam Malik ya rawaita hadisi wurin ummuna Aisha, yake cewa: "Man ahdasa fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa radd, man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa radd." Wannan hadisai guda biyu ingantattun hadisai ne wanda ke wadih, kowa ya san shi. Na farko kenan. Na biyu, a aksamun bid'a da aka yi, lalle maluma sun samu saɓani kan aksamun bid'a, amma jumhur sun tafi kan kullu bid'atin dalala. Na tabbata kana littafi a
Kaman wa? Kaman wa? Kaman wa da wa?
Wa khasatan misali zan maka tun da kan Imam Malik, su Imam Malik, su Imam Ahmad bin Hanbal, wa khasatan kamar Imam Ahlus Sunna wal Jama'a, Imam Ahmad bin Hanbal ya tafi kan kullu bid'atin dalala. Ina ji in dai ka ce Imam Shafi'i, that means a imma ukun nan duk sun tafi kan kullu bid'atin dalala. Na farko kenan.
Ai ba kamun.
Ina zuwa, Malam Suleiman, afwan, ina zuwa, ina zuwa.
Afwan Malam Anwar, yanzu misali ka gani nawa zan yi dagawa in haska mutane su gani. To amma ka ce Imam Malik ya faɗa.
Amma abin da ka so da kai ba.
Ban gani da ya faɗa ba.
Abin da ka so da kai ba. Ban da Muwatta Malik a nan, na gaya maka ba ni da Muwatta Malik a zamana.
Ina zuwa, to ina zuwa, da Allah minti ɗaya. Ina zuwa, yanzu abin da Imam, ina zuwa, abin da Imam Malik ya faɗa, da wanda Imam Ahmad bin Hanbal ya faɗa, da wanda Imam Abu Hanifa ya faɗa, duk suna cikin Muwatta?
Eh, waye? A ni magana Imam Malik nake son kawo maka, amma ban da Muwatta, ni ban da Muwatta, amma ba wai zan kawo maka, ba wai zan kawo maka
Ka ce ayyuma, ka ce ayyuma uku. Ka ce ayyuma uku sun yi
A'imma,
ka ce ayyuma uku sun yi muwafaka. Kana ji, ya mu bi abun hankali.
Maganar malami, magana cikin malumma hudun nan duka, maganar malami guda ka kawo fa. In kana son ka tabbata, sai ka kawo maganganun malumman duka ka kawo, ka ce ga wayannan a'imman da ake karɓa, wayannan aliman da ake karɓa addini wasu duka ga abin da suka faɗi, amma maganar malami guda ka kawo.
Okay, ina zuwa. Wato shi Imam Malik, Imam Shafi'i, shi bai kai, wa ya sauke shi? Da Allah kula da shi.
Da Allah ku yi haƙuri, Sayyidi Suleiman.
Da Allah kula da shi.
Suleiman, ya akwai wani, suna da yawa, suna da yawa, ka san akwai wani ya dawo dan Allah.
Da Allah kula da shi.
Bai da littafi, da Allah ku bar shi, da Allah ya tafi, a kawo mana wanda zai ba mu littafi. Kana kawo mai littafi yana mana.
Zaki, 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 da Allah ka yi haƙuri. Da Allah ka yi haƙuri, zaki, zaki, da Allah.
Zaki, zaki, ka yi haƙuri da Allah, ka bari mana. Yi haƙuri da Allah.
Wannan wani abu kenan, so biyu kenan na zo gidan, what is that?
Anwar, ka yi haƙuri, Anwar, ka yi haƙuri, ka yi haƙuri,
An riga an baka haƙuri, an riga an baka haƙuri, shi din mun ba.
Wato abin da nake magana, Malam Anwar.
Malam Suleiman.
Malam Anwar.
Malam Suleiman.
Eh, ka yi haƙuri.
Afwan.
Kana ji na?
Bari address.
Ka ce
Ya, ina Malam Suleiman. Maganar malami guda ka kawo kalo kana kafa hujja da shi. Maganar cikin a'imma guda
Okay, shi bai kai, shi na zuwa.
Maganar malami guda, maganar malami guda, maganar malami guda ka kawo ka kafa hujja da shi.
Bane.
In kana son ka tabbatar da
Shafi'i shi ba hujja ba ne shi kadai.
A'a, na zuwa. Ai da yanzu ai ba duk magana ka tafi kan Imam Shafi ba.
Tambaya nake so ni kawai.
Kana zuwa kai malikiya Amma yau ka ɗauko magana Imam Shafi.
Eh, shi ba hujja bane. Kana ji?
Ina zuwa.
Ima
Malam Sulaiman, bari mu magana ɗaya bayan ɗaya.
Kana ji? Kana ji malamai?
Bari mu magana ɗaya.
Malamai, kana ji? Da ka ji.
Malam Sulaiman.
Kana ji na?
Na, ina tare da kai.
Abinda malamai suke cewa, Imamu a cikin lakabi na Imamu Shafi'i, a cikin laƙaba alƙab da ake masa, akwai hujjatun a ciki, akwai alhujja. Idan aka ce mutum hujjatun, to ya kai shi kadai, duk abin da ya rawaito daga ɓangarensa ya kai a kafa hujja da shi, matukan bai saba wa Qur'ani ko hadisi ba. Saboda haka Imamu Shafi'i akan kansa shi ma hujja ne, shi kadai ma hujja ne. Saboda haka abinda kawai kayi magana ne ba, kace malamai guda uku, Imamu Abu Hanifa, Imamu Malik, Imamu Ahmad bin Hanbal, kace duk sun kawo shi. Na ce a wani littafi? Tambayan kenan kawai, a wani littafi suka kawo?
Ka gama?
Eh, na gama. Tambaya shi kawai, a wani littafi ne?
Imam Malik ya kawo cikin Muwatta Malik, shi ya kawo ƙarƙashin wani.
Barin ɗauko waɗannan mana, ina zuwa.
Yawa, da Allah da kuma Muwatta da Allah. Sa'annan na biyu, ni abin magana nake son in kafa maka hujjar shi, idan kana son ka yi batun a kullu bid'atin dalala, ga bid'a ta kashi kashi biyu, ga Imam Shafi ga abin da ya faɗi, ga Imam Malik ga abin da ya faɗi, ga Imam Ahmad bin Hanbal ga abin da ya faɗi. Wayannan a'imman duka ka fidda su, ga ce ga abin da wani, ga abin da shi, ga abin da ya faɗi, ga abin da ya faɗi. Lokacin da shi samu hujja.
Malam Anwar, kana ji? Malam Anwar, dan Allah, Malam Anwar, dan Allah kar mu baka mu wahala. Idan aka ce Imamu Shafi'i ya kawo magana shi kadai.
Wai sauke shi?
Allah, wa ke sauke shi da Allah?
Yalla kuma sauke shi. Waye ya sauke shi?
Subhanallah.
Amma wanda suke sauke shi, kun ji, mun zo gaban da muke so ne. Mun zo gaban da muke so ne.
Na sauke shi wani ban san wanda ya sauke shi wallahi.
Ina ganin akara makallahu sauka yayi.
A Maulana Suleiman. Maulana Suleiman, ba wanda ya sauke.
Sauka yayi.
Ba wanda ya sauke.
A jama'a, to ina zuwa, ana mana ba wani minti ɗaya da wani minti ɗaya, bari mu ce. Bari ana kudan san kudan rufe, bari nan yi wani minti ɗaya. Ya ce Imamu Shafi'i, ka ji wani ƙwallon fiyo a wajen mutanen nan.
Ban sauka ba, wani ya sauke ni. Amma ba tattaunawa haka nan, ku daina yi wannan abin da kuke yin nan. Assalamu alaikum, sha jima.
Da Allah masu sauke.
Wallahi ba mu san wa Malam Anwar, ka tsaya mana, ba wanda ya sauke ka. Ba wanda ya sauke ka a cikin mu.
Alhaji Abdullahi,
Dan girma Allah, idan da akwai wanda yake sauke shi, dan girma Allah nake dan Allah.
Ka gani? Ka gani?
Dan girma Allah, idan da wanda yake sauke shi, dan Allah yayi haƙuri ya bari, dan Allah.
Sayyidi Abdullahi, Sayyidi Abdullahi, Duk Sayyidi Abdullahi, duk ran da za yi program a gidanka duka, wallahi ka karɓi moderator, kaka ba kowa moderator wallahi.
Ko na sama ko na ƙasa.
Yawwa, eh,
Gaskiya ne boss, ka gani kuma idan mutane ba a ba su moderator ba, kaga yanzu magana, kaga yanzu wannan bai kamata ba.
A ni dai an shi nawa da Allah. Ni yanzu dai da an sauka amshi nawa gaskiya.
Yana son a tattauna abin da ya kamata.
Wato kun san wani abu ne?
A kawai dai kowa dukan mu mai hankali ne, a daidai na cirewa don Allah.
Abin da nake so ku gane, mun zo wata gaba ne da ya kamata a nan ne fa abin da muke so mu fitar yake a wannan gaba. Ya ce Imamu Shafi'i dole idan da ka kawo magana na malamai sai ka kawo maganan wannan, wannan ya ce, wannan ya ce. To dole sai ya kawo wani littafi ne wanda aka kawo zantukan waɗannan. Kowane malami za ka yi sai ka kawo wannan. Sannan shi Imamu Shafi'i yanzu yana so ya condemning Imamu Shafi'i ne. Imamu Shafi'i shi a wajensa ba hujja bane, shi bai kai a dogara da shi ba. Abinda kawai nake son ji ba, ya rusa Imamu Shafi'in kawai. Wannan shine gaban da ake so. Idan an zo ana tattauna irin wannan, ga gidan a cike, mutane sun zo, kar mu damu da wai abin da suke faɗa. Kar mu damu, kar mu damu, mu bi abun a hankali. Idan ba mu da gaskiya ko ba mu yarda da kanmu ba, za mu ringa zuwa muna buɗe kyamara. Ko mu ba su dama zo su mana tambaya.
Wallahi malam, ba wanda ya sauke shi. Ai ya ce sai an juma, ba wanda ya sauke shi, shi ya tafi. Ba ya ga za ka kawo littafi bane ya sauka, malam? Ha.
Ai ga littafin ma na ɗauko ai.
Ai ga mu dan a kusa da ni na ɗauko ta.
Maulana Suleiman, Babu wanda ya sauke shi.
Sai ya gaya mun.
Wallahi Sauka yake yi.
Guduwa yayi.
Ai ya ce
Dabara yayi kawai ya gudu, ba wanda ya sauke shi. Ai da kace zaka ɗauko Muwatta, ai ya san ka shi wani Karya ya zo
To ai ai wannan maganan ai wannan maganan ƙarya yayi wa Imam Malik ai. Ƙarya yayi wa Imam Malik.
Ƙarya ne dama, ƙarya ne Maulana.
Ibn Taymiyyah ya
Malam Anwar, Malam Anwar, assalamu alaikum. Malam Anwar, kana gidan nan. Malam Anwar, kana gidan nan, dawo dan Allah. Dawo dan Allah, dawo. Yana
Guduwa ne. Guduwa ne.
Ya ki haurowa. Na ɗauko.
Ya ba ya gudu ba, zai dawo. Dan Allah dan Annabi ku yi mana haƙuri a fitar da karatun nan dan masu saurare su fahimta, dan Allah dan Annabi ku yi haƙuri.
Ya hauro kuma ni bana ganin sa.
A to yi magana mana, mu ma magana sai yayi magana.
Na ɗauko shi amma kuma
Eh, yana gidan amma ba na jin sa. Kawai ka ci gaba da bayani, man Suleiman yana nan.
A to ai maganan ya riga, wato tambaya ce kawai da mana ke so ji shi.
Na ma karan Allah.
To Allah ya
A ya in dai haka ne sai in dai haka ne ya sauka sai ya ƙara turo request sai a ɗauko shi. Don ni dai bana ganin shi. Yana gida, yana nan an ɗauko shi amma kuma ba a ganin shi.
To ba komai, Allah ba mu Allah ba mu sa. Amma dai wannan maganan na cewa Imam Malik ya ce kullu bid'atu dalala, ba wannan magana. Imam Malik ya ce kullu bid'atu dalala, wannan magana ni ba san ta ba.
Na ɗauko shi ga nan, na ɗauko shi.
Wato ba na zo ne kan cewa har da rantsuwa cewa ni na sauka. Na farko an sauke ni ne, na biyu aka sauke.
Malam Anwar, Malam Anwar, salamu alaikum. Malam Anwar, Malam Anwar, tsaya. Tsaya dan Allah, Allah ka tsaya.
Na uku ni ne Don na ka ba ba su shigo tattauna.
Dan Allah ka tsaya.
Ni na uku ni na sauka. Domin na farko an sauke ni, na biyu aka sauke ni, na uku ni ne da na dawo ce to sha anjima, tun da ni ba addinin musulunci ba. In ka kure ni wurin gaskiya, dole ne in karɓi gaskiya, in dai da in dai saboda Allah nake yi. Shi amma cewa kamar na gudu ni har da rantsuwa cewa wallahi ni na sauka, ni na sauka, na uku ni na sauka, don na haka ba fa'ida ake nema za a tattauna ba.
Yawwa, insha Allah. Malam Anwar, bari su kowa zai sauka. Kowa zai sauka.
Assalamu alaikum.
Tsaya, salamu alaikum, tsaya. Tsaya Malam Anwar, ka tsaya. Malam Anwar, tsaya.
Bai wa iya tattauna wannan. Ko ya wallahi wallahi bai iya. Tunda sai Muslim ya ɗauko wannan littafin bai iya wallahi, ƙarya yake. Wallahi ƙarya yake, ko ya wuna yayi taran zuwa ƙarya yake.
Bari ku sauka gaba ɗaya sai a ɗauko shi su yi magana da
Ku zauna ku an gama ya tafi, ku zauna kawai.
An gama ya tafi ai.
Alhaji Abdullahi, mutum da ya ce
Allah ya miki albarka.
Mutum da ya ce wani karatu na cikin wani littafi, sai aka ɗauko littafin, wallahi inda yana Wallahi inda
Sai ya muna karatu ba. Wallahi bai sauka inda yana da hujja, ƙarya yake wallahi. Sai da karatu
Ya zo ya muna karya ne kawai, wai Imam Malik ya ce. To an ɗauko littafin Imam Malik, sai aka gwada mana wai shi an sauke shi. Duk wani magana.
A salamu alaikum, ga dan Abdulkadir nan, ga dan Abdulkadir nan ya hayo. Dan Abdulkadir, barka da shigowa, kakkai farrat mana kuma. Ya sa tukunyar shayi kuma.
Kira shi.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Barka da an lafiya ya.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Ni abin da nake so in ce akan wannan abin da Malam Suleiman ya karanto, na farko ba sanadi a maganar. Ita kanta maganar, tunda misali Malam Suleiman na san bai rayu da Shafi'i ba. Marubucin littafin kuma da na gani, based on abin da na ga ya karanta, ban ga an rubuta isnadi zuwa ga shi Shafi'i ba. Abin da na sani a maganar shine, na san wani abu dangane da maganar. Shafi'i ya faɗi wata magana mai kama da wannan, wacce ba ita ce hakikanin abin da aka rubuta a cikin wannan littafin ba. Kuma ita kanta Baihaƙi ne ya rawaito.
To alhamdulillah, yanzu da ko ko na shafin yanzu da ko na shafin ka karanta mana.
Bari Baihaƙi ne ya rawaito ta. A cikin sanadin kuma akwai wani Abdullahi.
Yanzu ka ba mu littafi ka karanta mana littafin.
Assalamu alaikum.
Yawwa, alhamdulillah.
Alaikum assalam, bara sa ka babban gida ka buɗe littafin.
Sashi sashi.
Ka haska mana mu gani ta.
Sashi ya buɗo ya karanto abin da Shafi'i ya buɗe ya karanta, ya buɗe ya karanta abin da Shafi'i ya rubuta. Wannan na yi ƙarya kenan. To saboda ka Shafi'i, a'a, ba daidai ba ne abin da na yi. Na yadda kai ba daidai na yi ba, ba daidai ma na Abdulkadir ban yi daidai ba.
Ba ce ne ba daidai kai ba, ka fahimce ni.
Karanto mana abin da Shafi'i, sai dai kai ma ka buɗe mana littafi.
Ba ce ne ba daidai kai ni ba. Cewa ne babu isnadi a maganar.
To yanzu ka kawo mana mai isnadi. Na baka dama, kawo mana mai isnadi.
Shine na gaya maka akwai abin da na sani dangane da maganar wanda a yanzu bana tare da littafi wanda zan iya baka littafi, amma zan iya baka wani abu maganar.
To shine to ina zuwa, kana ji? Kana ji? Kana ji? A kana ji? Tsaya mana, tsaya, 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 tsaya. Ai ba zai yiwu ni in zo in zauna in ɗauki littafin karanta ka ce ba haka ba ne, sannan ka ce mun kai ba ka da littafi.
A ni fa ban ce ba haka ba ne.
Me ka ɗauke ni? Me ka ɗauke ni?
Abin da na ce maka babu isnadi a maganar da aka kawo a littafin, ba isnadi.
Kuma ka yi magana, ka hauro ka karyata ni, amma ba littafi. Sai ka yi maza maza ka je inda littafi yake ka ɗauko, sannan ka zo ka yi magana.
Ni cewa ne babu isnadi a maganar.
Kai ma baka wannan magana da kai ba ka kyauta ba.
Ai sanda ka karanto ina gidan, sanda ka karanto ina gidan, amma
Wannan kuna so ku ringa ɗaukar mutane ba san mai suke ba ne.
wanda ya kamata a ce an kawo isnadin zuwa ga Shafi.
Ha, ina zuwa.
Ni ina ganin wannan shine abin da ya dace a ce an yi.
Yanzu ka kawo mai isnadi ka karanta mu.
Da idan ka ba mu isnadi shine za mu iya ganewa shin maganar ta ma tabbata.
Kawo mun yanzu, na zuwa. Ka kawo mai isnadi ka karanta. Kawo mai isnadi, dan Abdulkadir, kawo mai isnadi karanta.
Ba na tare da littafi.
Assalamu alaikum.
To dan Allah ka tafi, dan Allah ka sauka.
To
Sai Malam Suleiman. Sai Malam Suleiman.
Na'am.
Ina zuwa. Ina zuwa da Allah ayi haƙuri kaɗan. Ayi haƙuri kaɗan.
To.
Yanzu dan girma Allah, masu sauraren mu mutum 121. Yanzu ya kyautu, ya dace mutum ya ɗauko littafi ya karanta kamar yadda Izala suke faɗa, ba kunya, suna cewa mutane suna cewa
Alhaji Abdullahi, rufe gidanka nan.
To a kana muka lau.
mutane na karatu da molonka. Kai ka ce za ka rushe maganar mai littafi, kuma a tambaye ka kai ka ce ba ka da littafi, kuma haka za ka rushe maganar.
Wallahi ya ki rufuwa ma Suleiman.
Malam ɗan Abdulkadir, dan Allah kawa duniyar ilimi adalci, kawa musulunci adalci, kawa kanka.
Ɗan tsaya, ɗan tsaya, ɗan tsaya yi magana tsaya.
Kuma kuke cewa littafi littafi.
Eh,
To amma kuma ka hauro za ka rushe maganar ka, littafi an buɗe an karanta, kowa yana kallo, amma kai za ka rushe maganar da molonka.
amma abin da na faɗa, saurare ni ka ji mana. Saurare ni ka ji.
Haka ake karatu?
Ka saurara ka ji, ai ba molanka na kawo ba.
Ah, to karanto muna, karanto muna, ko ba ka da littafin ka karanto muna wani.
Cewa ne maganar ba isnadi, da malam sai ya karanto mana isnadi.
Mun ji, mun gamsu, ko baka buɗe littafi ba, karanto ka fassara. Ana ta ana kiran ka waya a baka, to a har da to maka, a kira ka har da to ga ka karanto muna, muna jira.
A sarkin yaki, sarkin yaki. Wannan shi karatun Google yake yi, ku sauke shi ku nemo wani daban.
A bari yayi na Google din, ai bari yayi na Google din ba shi fa, kar a ce gidajen mu ai yau kamu ne babba aka yi. Ai tunda aka kama na mai kunu. Bismillah.
Salamu alaikum.
Abdul Qadir.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Abin da kace in karanto bana tare da littafi, amma ni abin da na sani, na san maganar, na san maganar, ko in ce na taɓa bi ta kanta.
Tunda ka santa aka ce mun yadda baka da littafi, an cire ka a babban gida.
Maganar cewa
Karanto kawai, karanto ka fassara kawai, shikenan. Mun yadda da kai a hakan. Ka ɗauko karatun ka karanta ka fassara.
akwai wani malami ana, to dan tsaya mana, to dan tsaya mana. Akwai wani malami ana ce mai Abu Nu'aym, yana da wani littafi Hilyatul Auliya. A ciki ya kawo maganar, ya ce Imamul Baihaqi ya rawaito maganar, amma a cikin maganar akwai Abdullahi bin Muhammad al-Adashi, shi za'ifi ne, ba a karɓar ruwayarsa. Shi wannan Muhammad Abdullahi bin Muhammad al-Adashi din. Bayan ya faɗi haka sai ya ce kuma ita kanta maganar da Shafi'in ya faɗa cewa akwai bid'a mahmuda, akwai bid'a mazmuma. Wa ma wafaqa sunna fa hiya mahmuda, wa ma khalafa sunna fa hiya mazmuma. Duka idan ka ɗauka ma misali ya halatta, ita kanta maganar ya yi magana a kanta, abubuwa ya kawo da yawa wanda a yanzu gaskiya ba zan iya kawo su a ka ba, amma kamar yadda na gaya maka, idan ka ɗauka ma misali ya halatta, ita kanta maganar shine abin da nake gaya maka. Amma ka ce a yanzu lalle sai na kawo ma littafi bana tare da shi, zaka iya cewa zan iya cewa baka yi mun adalci ba, alhalin ni cewa ne maganar da ka kawo babu isnadi, wanda da ka kawo isnadin kai tsaye Malam Suleiman lokacin da kake karantawa, zan ce maka a cikin isnadin akwai shi wannan Muhammad Abdullahi bin Muhammad al-Adashi din, shi da'ifi ne. Kaga maganar ba za a karɓe ta ba kenan. Shine abin da nake so in ce.
Kaga kuma idan ka ce sai na kawo wani abun kuma kaga kai ma baka mun adalci ba.
Ya zan ce a ni wannan ai ba maganan ba da ni kake ba, kana da sarkin yaƙi ne, amma ni abin da nake so da kai, ka kawo min littafi ka karanta mun. In ba ka da shi ka koma gida.
Na ce ba ni da littafi, amma yanzu
A to ni baka dama ka je gidan ka ɗauko littafin ka buɗe ka karanta. Yanzu magana da kake magana nan, littafin da kake magana Hilyatul Awliya wa Tabaqatul Asfiya, ina da shi yanzu haka nan da nake, amma ba zan sai ka kawo sai mu yi mukarana.
abin da na kawo,
Yau kama ku nake so in yi sosai, sai ka kawo littafin.
To ai abin da na ce maka ba ni da littafi a yanzu.
Kuma maganan duk wanda kake magana a kansu.
Dan Abdulkadir, bari za a kawo littafin.
Ina jin ka fa.
Maganan da ka faɗi na ba shi cikin Hilyatul Auliya. Hilyatul Auliya, Abu Nu'aym ya kawo maganan, ya kawo hadisin Sayyidina Umar ne, wanda Sayyidina Umar ya zo ya iske suna sallah, ya ce musu ni'imatu bid'atu hazihi, abinda ya kawo cikin littafin kenan.
Ya kawo ruwayar Baihaqi akar makallahu.
Eh,
Ya kawo ruwayar Baihaqi ta wannan Shafi'i da magana yayi. Ya haƙuri. Ya kawo ruwayar Baihaqi. Shi kuma Baihaqi ya yi bayani a wannan ruwayar.
ka karanta da kyau, ka karanta da kyau. Alhaji Abdullahi, ka saba Malam Suleiman babban gida, an haska mai littafin ya fassara da kanshi.
Yanzu ya ina ke
Ina nan.
ka buɗe littafin?
Kai jama'a.
Na ce maka bana tare da littafi.
To dan Allah, in dai babu littafin, dan Allah, dan Allah, bai kamata ma ce ka hauro kai challenge din mu ba, dan Allah, dan Allah,
Ba challenge ne ba, cewa ne maganar da ka kawo babu isnadi.
Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
dan Allah, idan babu.
Abdulkadir, wannan hawan da kai na nan kwata-kwata baka zo ba ma don kai adalci. Idan har adalci kake so kai ko kuma ka zo ka kawo sabanin abin da shi Sheikh Suleiman ya kawo, a ka'ida sai ka yi haƙuri, sai ka riƙe littafi a hannunka tukuna, sai ka zo sai ka yi challenging ɗin shi.
Ai
Amma wannan kawai son zuciya, wannan
Sharif, wallahi wallahi tallahi billahi billahi allazi billahi azim billahi azim.
kawai son zuciya ne. Son zuciya ne kawai irin naku, Malam Abdulkadir. Fi sabili komi za mu yi, mu yi dan Allah, mu yi dan Allah. Ba wai dan muna da saɓani da mutum ba, kawai
Maulana Sharif, Maulana Sharif, duk wanda zai yi karatu za mu, duk wanda zai yi karatu idan maganan hadisi ne, idan zai magana akan
yana da hannunsa a da littafi a hannunsa, kai babu littafi ko ka zo ka ce ka karyata, wai dalilin ka wai kai wai ka san magana, wai kai dalilin ka kawai wai kai ka san magana.
na zuwa ya babu. Ai magana ma ba ai magana da ya faɗi
A wani irin adalci ne wannan? A
ba komai.
kuma bayan haka sai da kace wai Imam Baihaqi wai ya faɗi magana makamanciyar wannan wadda take da isnadin, amma wannan ce bata da isnadin.
Ai
Saboda mi kai fa kace ya faɗi makamanciyan haka? Ha, kai adalci mana.
wato
Ha?
sai di afwan, kana ji? Ai da zun jin na gaya wa zakin zaki zan musu wani tarko. In na kawo na san dole za zuwa mun wannan. Ai ba maganan ma ana maganan Fathul Bari, wa yake maganan wani Hilyatul Awliya? Ai maganan ma tana cikin Fathul Bari, sani ne ba su yi ba. Wannan magana da na karanto tana cikin Fathul Bari. Kuma Fathul Bari gashi nan duk na tare kayan yaki. In na karanto isnadi suka ce min isnadin bai inganta ba, sai mu buɗe musu, sai mu zo mu yi magana kan jarhi wa ta'dil. Wannan littafi yana magana ne akan jarhi da ta'adili na su malaman hadisin. Saboda haka ai karatu muka zo mu yi sosai ai, amma sharadi ba zai yi zon daga jijiyoyin waya kuma ka zo mun da molan ka ji wani san rai da son zuciya. Na karanto abu gashi nan, na kuma ba wai Imamu Shafi na faɗa ba. Na kawo maganan Imamu Shafi'i, na kawo maganan Ibnu Hazmi, na kawo maganan Izzuddin Ibnu Abdussalami, na kawo maganan Ibnu Rajab al-Hanbali, duka suna ciki, kuma kowanne da nasa isnadin. Kowanne na kawo maganan a Hafizu Ibn Hajar al-Asqalani, duka na kawo mutum maluma, na kawo su guda biyar, kuma duka cikin littafi na gani. Wannan littafin dai ba ni na rubuta ba, wannan littafi ba ni na rubuta ba. Malam
Kuma har ta tsohon na jadu ka kawo Maulana.
Malam Fahad, ku ne masu shiga Google. Dan Allah dan Annabi, ka shiga Google ka yi sacin wannan suna Dr.
Na Maulana.
Muhammad Kabir Yunus, ka ga dan wani ƙasa ne, dan wace aƙida ne Dr.
Na.
Muhammad Kabir Yunus.
Za mu bincika, za mu bincika.
Ba mu muka rubuta ba, ba mu muka rubuta littafin nan ba.
Na.
Kuma suka faɗa, su ma suna ganin suna faɗan a maraji inda suka ci nakalto magana. Amma ka ji son rai da son zuciya, wai ya to sai na ce mun wai wannan maganan ba haka ba ne, amma kaza ya faɗi magana makamancin wannan. Kawai ya ce na, kuma bai san maganan ba, amma bare zo kushe ni. Bai san maganan ba, amma bare zo kushe ni.
Akwai maguzawa na bayyane.
Ina zuwa.
Akwai maguzawa na bayyane, akwai na ɓoye.
Zakin zaki. Zakin zaki. Zakin.
Na Maulana.
Dazu da muka yi waya da kai, ban ce maka zan musu tarko in karanto musu magana da su tambaye ni inda na ciro maganan ba?
Sosai Maulana, ai mun yi magana da kuwa, nake ce muku ku ƙyale su sai an yi karatu, an yi karatu tukun su zo sai sun karyatan. Ai abinda mun so shi wa in mahaukacin da ya sauka, abinda muke so ya kawo mana, ya ce mana ga abinda Imam Malik din ya faɗa, sai mu a ɗauko mai magana ma ta Imam Malik gaba ɗaya.
Ga Fathul Barin na ɗauko, gashi nan. Akan nuna musu inda hadisi yake a ciki.
Sosai wa sosai wa Maulana.
Sannan kuma na ɗauko Siyar A'lam an-Nubala.
Sosai wa Maulana.
Magana akan Imamu Shafi'i, me malamai suka faɗa akan Imamu Shafi'i, waye Imamu Shafi'i? A musulunci idan aka ce mutum hujja, hujja, shi kadai abun dogaro ne, shi kadai mutumin da yake istinbadi a dare ɗaya yake fidda hukunci guda 1000 a rana ɗaya, mutumin da yake fidda hukunci guda 1000, Imamu Shafi'i.
Sosai ma.
Kaji yan ƙungiya.
Wato Maulana, irin wayar da muka yi, irin wayar da muka yi da kuce ɗazu.
Imamu Shafi'i kuke kushewa?
Irin wayar da muka yi ce da kuɗa kuɗi ɗazu.
Na tambaye shi, na tambaye shi, ya san inda na dosa. Shin tauhidi ya kasu kaso nawa? Wa ya kasa tauhidi? Ibnu Taymiyya ne. Taymiyya ne. An turo mu wajen Ibnu Taymiyya ne.
Sosai ma Sosai ma Maulana.
Ya san inda na dosa.
Insha Allah Maulana, inda ana haka yanzu abin da nake so abu ɗaya ne, kamar yadda kuka buɗe littafi dan Allah.
Boss, ka ɗauko mana a cikin du da Allah. Boss, ka ɗauko mana a cikin du, wani ya ba mu aron gurin shi.
Abin da muke abin da muke so, to ni bari in sauka, zan sauka, bari in sauka, sai dai Abdullahi sai a ɗauko shi.
Ka nemo mana a
Amma abin da muke so da Allah, kamar yadda sai dai a canza la zaman ka, wallahi zaman ka, zaman ka, kamar yadda muka yi magana da ku da Maulana sai dai Suleiman da Allah, kamar yadda muka yi magana da ku da za akan
Shehu na ba shi.
Yana nan ya laɓe ne. Yana nan.
Wato Esfulani, idan kuka zo kuka tattauna da su, duk sanda suka shiga kuka tattauna, ku yi magana ba tukunna akan biɗa.
Ga sai Malam Usman nan na ɗauko.
Ina zuwa, ga CD gidan nan fa, bar na ɗauko.
Na CD nan na ɗauko don Allah na ɗauko shi kuma ban ga ya hauro ba.
Saboda haka
Yana da matsalar network.
Magana akan bidi'a, bidi'a amma ba sun taɓa. In suka yi magana akan bidi'a, su ne ma 'yan bidi'a.
Ina ga ya sauka Kano ne.
In suka yi magana akan bidi'a, su ne ma 'yan bidi'a, su ne ma 'yan bidi'a. Ai wannan karan muna so mu kunce musu aiki ne dan mu warware tsakanin zare da abawa, mu ga shin su waye 'yan bidi'a.
Assalamu alaikum.
Maulana, alaikum salam, kayan wani yayi magana, eh Garko, tun da kake so a ɗauko ka.
Sarkin yaƙi, sannun ku da ƙoƙari.
Eh Garko, barka da dare.
Eh to ai ta gaskiya guda ɗaya ce, kuma in Allah ya so ya da gaskiya ta dinga bayyana kenan duk lokacin da take an zakulo ta.
Masha Allah.
Idan baka manta ba, satin da ya wuce ina jin wannan da ta Abdulaziz na Bauchi yana magana Ibn Taymiyyah ba aiko shi akai ba. Duk abin da ya kawo ba baka je wannan magana ba.
Assalamu alaikum.
Wannan ba.
Ya faɗa maganganun shi kenan.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
To abin da daɗi
Wa alaikum, barka barka da sauka.
In bai musu daɗi
Yanzu nake sauka kafin.
Yanzu Suleiman cewa wai magana
Alhamdulillah. Barka da sauka.
Shafi'i hujja ce cewa hujja ce addini, to ya ce ga abin ya faɗa, sai ya ƙi yadda ya yadda hujja ce addini, ai ya ƙi.
Kai, wato na tabbatar da ina da an yi barin coin da na samu da yawa.
Wallahi ban san haka mai suke magana ba.
Bari mu mutu.
Albarki. Daga nan muka tafi.
Na waƙa. Boss, sai fa ka nemo mun a cikin gidan nan yau. Ka nemo shi yana
Maulana Suleiman.
Wallahi na ta duban shi ban ganin shi, wallahi ba shi gidan nan.
Maulana Suleiman.
Na mana ba.
Kaga Malam Rilwanu kullun yana wani magana kan platform ga. Kaga dan izala in ba zai zo ya karanta Jawahirul Ma'ani bane ko ya karanta wani littafi ko Kashiful Ilbas ko wani abu, bai da hujja, bai da magabaci cikin addinin musulunci.
Bai da komi cikin addinin musulunci.
Ko ɗaya, ko ɗaya.
Gaskiya ne fa, gaskiya ne.
Mutum ya shigo muna da karya saboda bai tsoron Allah. Ya ce Imam Malik ya ce kaza. Ya ce Imam Malik ya ce kaza. Sai aka kawo maka littafin Imam Malik. Da ya san karya yayi, ya san shi makaryaci ne, sai ya fake da an sauke ni, an sauke ni, sai ya gudu. Saboda Allah, mai hujja yana wannan? Mai hujja ba zai yi wannan ba.
Baya guduwa.
Bai da hujja ne. Kuma Maulana, Imam Malik shi maganar da Albani fa ya je ya nakalto maganar Imam Malik, kuma Imam Malik ina ya faɗi maganar? Babu. Su wajen Albani suka gani cewa Imam Malik ya ce.
Ai malam fa, shi yasa na so mu bi abun a hankali yau mu yi ta kare. Ka gane ko? Ai ya zo gaban da nace maka ya riga shiga hannu. Ai Imam Malik ya ce a ina ya ce kawai. Ni kuma na kawo na Shafi, na kawo na Shafi, na kawo na Ibn Hazmi, na kawo na Ibn Hajar. Saboda haka Imamu Malik a ina ya faɗa? Kuma ya ce wai Imamu Abu Hanifa ya faɗa. Malam Fad, Malam Fad, ka ji ƙarya ba.
Na'am Maulana.
Kuma barka gani. Kaga wannan littafi, Malam Fad, kaga shi?
Na'am Maulana.
Kaga na ɓoye shi ne. Sunan littafin Itiqadul A'immatil Arba. Ka gan shi? Abu Hanifa wa Malikun wa Shafi, gashi nan, wa Shafi wa Ahmad, ka gan su?
Na'am.
Wannan na yi research din shi ne, ina son ga wani mara kunya. Ko ba gane ba? Wannan na ajiye shi ne. Wannan itiqadi ni sunan littafin kenan. Kuma malam Fad, a yadda na tara musu kayan aiki, Allah dai ya kai damo garawa, Allah ba sa.
Ai.
Ga sai di ba, sai di fa, sai di ga fa, ga wani Muhammad nan ya shigo, me shigo? Tambaye shi, sai di fa.
Muhammad, barka da shigowa. Mai babban suna.
Sai di Khalifa, kwana da yawa. Sai di Khalifa, kuɗi ya ɓoye ka wallahi.
Sai di Khalifa, amarya ce take ta sa shi a biyu tun yanzu, sai di man Suleiman.
Tun yanzu.
Amarya ce. Amarya ce.
Muhammad mai babban suna, barka da zuwa.
Eh wala ga Malam Aliyu ma.
Barka da warhaka. Mun halarce ku.
Malam Aliyu Akilu.
Barka da warhaka. Muna jin daɗin tattaunawa da kuke tun ɗazu, muna saurare, muna so ku ɗauko mu kuma ba ku ɗauko mu ba. Ga Sayyid Suleiman yana ta fama, Allah ya saka da alkhairi, ya ƙara mahabba. Muna godiya sosai da himma wallahi. Muna godiya, Allah ya ƙara mahabba. Allah kuma ya ƙara faɗin ƙirji. Eh, tun ɗazu muna so ku ɗauko mu kuma ba ku ɗauko mu ba. Eh, Allah ya ƙara faɗin ƙirji. Muna nan muna sauraro insha Allah. Daga Damaturu, Muhammad Umar. A ba komai Maulana Muhammad Umar Biya daga Damaturu.
Mai babban suna ne. Ka san mu Muhammadawa, idan muka ga mutum mai sunan mai gida, to gaskiya muna ba shi wani special kulawa ne, gaskiyar magana. Eh, wannan suna yana da kima, yana da martaba a wajenmu. Da zuwan dan izala ya shigo gidanmu, mun tattauna da shi, wallahi sunan shi wannan sunan ne, amma wallahi na kasa daga mai murya. Wallahi na kasa daga mai murya. In daga mai murya ma bana yi, duk da dai dan izala ne. Kuma a zuciya nan na ta addu'a, Allah ya sa mai wannan suna ya gane wancan tafiya. Dan wannan suna suna ne mai daraja. Wannan suna suna ne mai daraja. Ina jin bakin ciki in gaba wahabi da sunan Muhammadu, wallahi.
Sosai Maulana. Sosai.
Wallahi bana so in gaba wahabi da sunan Muhammadu, bana so. Shi yasa muka tashi mu gargaje su. To amma ina tuna bana son mai sunan, ba zai yi mu daga mai sunan Muhammadu abun nan ba, gaskiyar magana. Amma na abuwa sai ni.
Wallahi haka ne Maulana.
Sai di sai di Malam Muhammad, ai mana
Ba komai Maulana, muna godiya. Muna godiya, Allah ya ƙara faɗin ƙirji. Muna godiya.
Mun gode, mun da godiya sai.
A ba komai Maulana, muna tare da ku wallahi, muna tare da ku da'iman. Muna tare da ku da'iman Maulana.
Allah ya saka.
Shukran, muna tare. Shukran. Amin amin, muna godiya Maulana. Muna godiya Maulana. Shukran.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Maulana, barka da hidima.
A Malam Zaradin ya ce na ci datin 5,000. Malam Fahad, ka ji ko?
Na ji Maulana. A Maulana Suleiman, ina da dan tambaya akan wannan maganan, akan wannan topic na bidiya din.
Na'am.
To ina ganin kaman idan hadisin ya zo ne akan man ahadatha fi amrina haza fa huwa raddun. To idan ya zo haka ne, nike ganin babu wani malamin da ya isa ya yi wani rubutu akan bid'a. Duk bid'a bata ne. Amma ma laisa minhun da ya zo ciki, To kan abin da Imam Shafi'i ya tsaya yayi bayanin da ka dinga kawowa tun ɗazu kenan, ma laisa minhu, abin da baya ciki, wato kitabu wa sunna kenan, abin da dai baya cikin addinin musulunci. To bi ma'ana idan wani ya kirkiro wani abu, idan aka samu mai kuma hujja cikin kitabu wa sunna, bi ma'ana zai zauna kenan, ko ba haka ba ne? Muna son a muna karin bayani ne.
Eh, dama abinda su malamai suke magana akan bid'a, dama shi addini ai malamai ne suke magana, malamai ne suke yin magana ba jahilai ba, kuma malaman da hujjansu. To malaman duk yadda za ka kai da kiran sunan wani malami, wallahi sai dai biyo bayan su irin su Imamu Shafi'i. Duk yadda waya ce wani malami ne daga cikin wanda suke tabi'u tabi'in, waɗannan idan ka ciro su wanda suke su waɗannan wanda suka zo da wannan mazhaba. To saboda haka malam ba su ne suka yi ba yanda za a yi. Duk wanda ya san waye Imamu Shafi'i, ba yanda za ka ga Imamu Shafi'i annabi ya yi magana ka ce ko ka ƙara maganan haka. Wallahi ba duk su Imamu Shafi'i ba, irin su Imamu Malik, irin su Imamu Abu Hanifa, irin su Imamu Ahmad, wallahi da ba za mu iya musulunci ba malam ba za mu iya musulunci ba. Saboda haka duk abin da kaga sun yi to a cikin Qur'ani ne ko hadisi. Duk abin da suka yi, duk hukuncin da suka yi istinbadi, to yana ƙarƙashin wani aya, in ma directly ko kuma indirectly, ma'ana kamar tawili. Dole ne. Yanzu misali malam Fad, ai gashi ai na karanto muka ɗauko magana duk da dai yanzu misali mun ɗauko magana akan kaga abin da aka rubuta a wannan waje malam Fad, ka gan shi aka ce aqwalul a'imma, aqwalul a'immatul huda, ka gane, fil ihtifal bil maulid, ka gani aka ce zantuka na alqwal na shugabannin ma na shari'a wanda suka yi magana akan maulidi. Wanda aka kawo shi na farko Imamu Suyuti ne. Na farko ka gan shi Imamu Suyuti ne number 1. To na biyu Ibnu Taymiyya ne, ba ka gan shi. Na biyu Ibnu Taymiyya ne, gashi Ibnu Taymiyya shi yayi magana akan maulidi. Kwata kwata yadda suke ɗaukan maulidi, wato ka gane yadda suke ɗaukan maulidi. Ibnu Taymiyya sai da ya rantse da Allah ya ce wallahi kad yusibuhum ala hadhihi almuhabbati wal ijtihadi. Wallahi in Ibnu Taymiyya ce sai sun samu lada, saboda ita wannan biɗa tana under biɗa mahmuda. Akwai biɗa mazmuma, akwai biɗa mahmuda under definition na Imam Shafi'i, ko kuma yadda ya yi categorizing din shi, yadda shi Imam Shafi'i yayi. To a wannan sai muka ɗauki maulidi sai muka aje shi a biɗa mahmuda. Kuma wannan ba wai mun faɗe shi haka ba ne kawai, a mun faɗa muka ce gashi wane ya ce, sai da muka buɗe muka haska wajen ga abin da Ibn Taymiyyah ya faɗa, ga abin da Imam Suyuti ya faɗa, ga abin da Ibn Hajar, gashi nan shine na uku, Ibn Hajar ga abin da ya faɗa kan maulidi, duka mun karanto. To kuma sai su zo su ce wai a'a saboda neman jayayya, duk inda zamu je mu yi landin sun sani, sun san inda zamu je mu sauka, shi yasa suke so su fake da abin dan kawai. Na gaya muku so tari duk wani bawabi da zai zo ku tattauna da shi, wallahi ba yana zuwa ba ne wai dan ya karɓi gaskiya, zuciyar shi a dunkule ke zuwa. Katamallahu ala qulubihim, Allah ya riga ya yanke zuciyar, ko sun yi niyya su karɓi gaskiya ma ba za su iya karɓa ba. Amma wai kaman wai Anwar yana ƙoƙarin yayi condemning Imam Shafi'i yau addinin musulunci, wai ka ce Imam Shafi'i wanda yake hujjatun, shi yasa na ɗauko Siyar A'lam an-Nubala dan in karanta wa jama'a tarjaman Imam Shafi'i dan a ji waye ma Shafi'i a addinin musulunci. Malam Fad, a wajen malaman hadisi, daga ilimin Qur'ani sai ilimin hadisi, a wajen malaman hadisi suka ce Imam Shafi'i akwai isnadi wanda ake cewa a saukul asani, a sau wanda daga shi isnadi an wane an wane, isnadin da ba wani isnadi irinsa, wanda malamai suka ce wannan isnadi ya kai a rubuta shi da ruwan zinari. Suna kiran wannan isnadin silsilatu zahabi. To silsilatu zahabun nan Imamu Shafi'i ne zuwa Imamu Malik zuwa kan Nafi zuwa kan Ibn Umar, isnadin da a saukul asani.
Isnadin da ya fi kowanne inganci da ƙarfi Imamu Shafi'i ne ba, yana cikin isnadin. Amma wannan ya zo na saboda ba ma san waye ma Imamu Shafi'in ba. Kuma ba wai dan kuma wallahi kamar yadda waye ya faɗa ta magana yanzu, in banda su ɗauko Jawahirul Ma'ani, su irin su Kashiful Ilbas, irin su Jawahirul Rasail, su yi magana akai, billahi allazi la ilaha illa huwa, ba su yi magana akan addini ba. Kuma za mu zo mu ajiye challenge, za mu zo mu ba da dama, za mu buɗe dama, Malam Fahad, za mu ringa ba da dama. Yau za mu yi magana kawai akan Qur'ani. Duk wani wanda ya san uwa ta haife shi ya kai yayi magana cikin Qur'ani a TikTok ya zo, za mu buɗe gida mu ɗauko shi mu yi magana. Za mu ware rana mu zo mu yi magana akan ilmul hadis, akan hadisi kawai. Za mu maka tambaya akan hadisi, ka ba mu amsa, mu ma ka mana tambaya kowane iri ne akan hadisi. Alhamdulillah, malaman mu kamar yadda ake faɗa su ne malaman hadisin wallahi. Kuma alhamdulillah muna tare da su, muna tare da su, muna bin su sau da kafa. Saboda haka mu ba wai maganar jayayya kaɗai muka iya ba, a muna bin malamai, muna jin abin da suke faɗa. Za mu zo mu karanta wa jama'a, za mu sa lokaci mu ringa buɗe a ringa tattauna ma kan ilimi akan.
To alhamdulillah ‘yan uwa, yacca an ji yacce tattaunawa ta kasance kenan tsakanin ɗaliban ilimi daga ɗariƙar Tijjaniya da kuma ƙungiyar Izala akan bidi'a, ma'anar bidi'a. Kowa dai ya ji yacce tattaunawa ta kasance. ‘Yan uwa, sai ku yi alƙalanci, shin wane ne akan gaskiya? ‘Yan uwa, kowa dai al'umma dai kowa yana da tunaninsa, ba sai mun furta mun ce wane ne mai gaskiya ba, wane ne mara gaskiya ba. Ku ne alƙalan kanku, sai ku tsaya ‘yan uwa, sai a tsaya a duba a ga inda gaskiya take. Allah ya ci gaba da nuna mana gaskiya gaskiya ce ya ba mu ikon binta, kuma ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ya ba mu ikon guje mata. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayar da al'umma kai akan sha'anin addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.